Assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka, Juma'a ta babbar rana. Ina yi ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a yi sallar Juma'a lafiya. Sannan kuma ina yi ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa irin su Chelsea, irin su Real Madrid, su Manchester United, Manchester City, su Liverpool, su Arsenal da dai sauransu fatan alkhairi da fatan a yi sallah lafiya. Labarin namu na yau dai zamu yi shi ne akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai suna Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan ya amincewa Barcelona su sanar da shi a matsayin sabon ɗan wasan su da za su ɗauko daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matsayin free agent. Barcelona sun shirya tsaf domin sanar da zuwan Ilkay Gundogan a matsayin free agent idan Allah ya kai mu gobe Asabar, bayan an buga wasan Manchester City da Inter Milan final Champions League. Barcelona za su sanar da zuwan nashi ne bayan an kammala buga wasan a gobe Asabar zuwa Lahadi ko Litinin. Manchester United sun so su sabunta kwantiragin Ilkay Gundogan, amma kuma ya ƙi amincewa, kuma PSG sun nuna suna son ɗaukar sa, shi ma ya ƙi amincewa, duk da cewa sun kwaɗaita mishi cewa suna so za su ninka salarin sa ninkin ba ninki akan salarin da Barcelona za su biya shi, €6 million per season, amma duk da haka ya ƙi amincewa. Babban burinsa shine ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma in Allah ya yarda hakan zai tabbata nan ba da daɗewa ba. Sai dai zuwan Ilkay Gundogan tim ɗin na Barcelona zai tabbatar mana da cewa zai wahala Franck Kessie ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duba da cewa timatimai da dama suna neman sa. A Barcelona za su iya sayar da Franck Kessie saboda zuwan Ilkay Gundogan. Shi kansa ma Franck Kessie ba zai so ya zauna ba, saboda ya san cewa wani competition ɗin ne zai ƙaru akan wanda yake fama da shi a yanzu haka a ƙungiyar ta Barcelona. Idan muka duba, Franck Kessie bai fiye buga first 11 ba a tim ɗin na Barcelona, saboda akwai irin su Gavi, irin Frenkie de Jong, irin su Sergio Busquets da Pedri. Baya samun lokacin buga wasa a tim ɗin na Barcelona, ina ga kuma a ce Ilkay Gundogan ya zo. Hakan zai sa Franck Kessie ya tashi daga ƙungiyar ta Barcelona. Tabbas idan Barcelona suka sayar da Franck Kessie, za su sayar da shi ne a matsayin kuɗi mai daraja, wato €30 million, euro miliyan 30 kenan zuwa 32. Idan suka sayar da shi kimanin wannan kuɗi, tabbas sun ci riba akan Franck Kessie, saboda sun ɗauko shi ne a matsayin free agent, sannan kuma sun sayar da shi sun karɓi maƙudan kuɗi har €30 million. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duba da cewa suna fama da rashin kuɗi a ƙungiyar tasu. Sannan Barcelona ta so ta dawo da tsohon lamba 10 ta, wato tsohon kaftin ɗinta, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Lionel Messi, amma hakan bai yiwu ba. A yanzu haka dai Lionel Messi ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, sannan kuma rashin zuwansa tim ɗin na Barcelona kusan za mu ce an ƙara samun wani dama ne da za a iya signing 'yan wasa biyu zuwa uku ba tare da an sai da 'yan wasan da ke buga bal a tim ɗin na Barcelona ba. Idan Ilkay Gundogan ya zo Barcelona, Barcelona za su iya mishi rijista ba tare da sun sai da wani ɗan wasa ba, sannan kuma har a iya signing 'yan wasa biyu zuwa uku ma bayan shi Ilkay Gundogan ɗin kuma a musu rijista. To duk wannan damar ya samu ne saboda rashin zuwan Lionel Messi tim ɗin na Barcelona. Wannan ma nasara ce. Mun so Messi ya dawo, amma tunda bai dawo ba, duka dai ba za mu ce komai ba, sai dai mu yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan nasara da fatan kuma ci gaba idan Allah ya kai mu season mai zuwa. Me za ku iya cewa game da zuwan Ilkay Gundogan tim ɗin Barcelona? Mu haɗu da ku a comment section. Ni ne naku Hamza Alhaji Danjuma nake cewa mu huta lafiya.